Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Aziza, baki tura min da account number ba kamar yadda muka yi da ke.
Eh, ban tura ba.
Me yasa baki tura ba? Ko cash kike so na zo miki da su?
A'a, ba wannan magana ce ta sa na kira ka ba.
Wace magana ce?
An sake tura min sababbin bidiyo na Jamila Monica.
Again kuma?
Eh.
Su waye suka turo miki?
Har yanzu ban yanke shawarar sanar da kai ba.
Amma dai baki posting ɗinsu ba ko?
Inda a ce na yi posting ɗinsu, ba zan kira ka ba.
Gaskiya ne. Yanzu me kike so a yi?
Yadda na ga ka damu da bidiyon farko, na san ba za ka so a fitar da wasu ba.
Ƙwarai kuwa, kuma zan iya biyan ko nawa ne akan kada ki posting ɗin wannan bidiyon. Still kuma akwai abin da nake buƙata daga gare ki.
Na faɗa maka waɗanda suka sa ni aikin?
Ba lalle ba ne sai kin sanar da ni, tunda kin ce har yanzu baki yanke shawarar sanar da ni ko rashin sanar da ni ba. Amma da Allah abin da nake so da ke shine ina son dukkanin wani bidiyo na Jamila Monica ki fito da su, ki zaƙulo su a duk inda suke. Ina so a goge su ya zamanto babu su, babu wani kwafi a hannun wani wanda daga baya zai iya zama matsala.
Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, wai gurguwa da auren nesa.
Eh, ƙwarai kuwa abu ne mai wahala, amma fa ki sani ba abu ne da za a ce ba zai yiwu ba.
Amma fa aikin zai ɗan yi tsada fa.
Aziza kenan. Kada ki damu da tsada. Kuma na miki alƙawarin ko nawa ne zan biya ki. Matuƙar dai za ki min abin da na saki. Kuma ina buƙatar wannan aikin ne da wuri domin ba na buƙatar ya ɓata lokaci. Ina son duk wannan bidiyoyin a goge mun su gaba ɗaya, ya zama babu su a idanun mutane da kuma hannayensu.
To nawa za ka biya?
Nawa kike so a biya ki?
Alhaji, waya na ganka cikin damuwa, lafiya kuwa?
Kai da Breakfast, na fa lafiya. Ai tun jiya da aka nuna mun bidiyon da aka tura akan tsohuwar budurwa ta Jamila Monica, gaba ɗaya na kasa samun sukuni, hankali nake a tashi.
Amma Alhaji, wanne irin yanayi kenan? Ai ni a tunanina ma farin ciki za ka yi.
Murna kuma? A ci zarafin Jamila? Irin zama da muka na fahimta juna ita, a ci mutuncinta, a tozarta ta, in murna.
Alhaji, na yi matuƙar mamaki da yadda yarinyar nan lokaci ɗaya ta tattara ka ta watsar da kai. Ko a waya fa ba ka samun ta. Amma wacce ta maka haka ita za ka yi wannan karar, Alhaji?
Pat, ba batu ne ina son ta ko ba na son ta ba. Irin yadda muka yi mu'amala da Jamila Monica, yanzu rice kaina ta rasa kanta a cikin wannan yanayin da take ciki, dole hankali na ya tashi. Jamila ba wani kaɗai ta tattara ta watsar ba, har da barikin da take tattara ta watsar. Kuma kafin ta tafi ta riga ta mun bayani tuntuni. Ni yanzu ba zan ce na yi musun ɗin Monica ba gaskiya, amma wannan matakin da ɗauka fa magana ta gaskiya shine daidai.
Alhaji, alamu dai har yanzu kana son ta kenan.
Fat, wannan matakin da Jamila Monica ta ɗauka fa shine daidai. Ni da Kadi ta taimaki mu, mun kula bayan fita daga harkar barki ya fi sa na daina baby. Ban abin da ya ɓata mara ni a cikin wannan sha'anin sai ta nutsu, ta shiru, ta koma ga Allah, ta koma gaban iyayenta, sannan kuma makiya za su fitar da wannan bidiyon.
Aziza Queen of Update ita ta fitar da wannan bidiyon.
Har yanzu akwai irin taimakon da zan iya Jamila Monica fa. Da a ce muna tare da ita, babu abin da zai sa ba zan aure ta ba.
Har yanzu fa ya ƙi kira.
Zai kira ki.
Ko dai ni in kira shi.
Zai gane.
Yawwa, gashi nan ma. Hello?
A Husna, kin fara yin ƙoƙari kan wannan batun koyaya?
Ai ka kwantar da hankalinka, aikin gama ma ya riga ya gama.
Me yake nufi da aikin gama ya gama?
Ai mai abuwa ta abu Jamilu ya mata dukan tsiya ɗazu sannan ya sake ta saki uku.
Habar Allah, me ta masa?
Kai dai ina ruwanka, ni na san tuggun da na haɗa wanda ba zai taɓa iya tsallakewa ba.
Da Allah da gaske?
Ba yabo nake nema a gurinka ba. Ni kawai yanzu ka gaya min abin da kai alƙawarin faɗa min, wannan sirrin nake so in ji. Waye ya kashe Alhaji?
Oh, kar ki damu, zan sanar da ki. Ai ni ba na saba alƙawari. Ko dai bari in tabbatar da abin da kika faɗa ne, ina zuwa zan kira ki.
Yanzu zai kira ki.
An gama.
A ni ban ma zaci abin zai zo da sauƙi haka ba. Alhamdulillah. Hello Lantana, my lantis.
Na shiga uku na lalace. Jamilu ne mun dukan tsiya har ya fasa min baki ya sake ni.
Ina gaya miki Lantana, ni ne mai ƙaunar ki, ni ne mai son ki, ni ne za mu yi mu binne babu wanda ya sani ke kasa fahimta ta.
Da halaccin da na masa, amma sai da ya sake ni yanzu ma ya bani awa ɗaya ya ce lalle lalle in fitan masa daga gida, to ban san yadda zan ba.
Yanzu dakata, yanzu kina ina?
Ina gida.
To bari in kwatanta miki inda za mu haɗu daga zarar kin fito. Kin ji ko?
Zan bar maka ƙofa a buɗe, dama baya nan. In Allah ka yi sauri.
Ta.
Sha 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 mara hankali.
Kai.
Ya kira ku a waya? Ya faɗa miki wanda ya kashe mahaifin naki?
Ina fa, bai faɗa min ba, ca isa ya kira ta ya tabbatar da abin da na faɗa tukunna.
Lalle ku ya tafka babban kuskure da wanda bai taɓa tunanin irin halin da zai shiga ba.
Na ce masa dai mun bar ƙofa a buɗe. Baka nan ya zo.
Good, kin yi daidai. Ina zuwa, bari in kira police.
Mero kenan, kai. Mero kina ban dariya wallahi. A'a.
Allah sarki, wallahi na yi farin ciki matuƙa yadda na gan ku cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya ƙara muku wannan zaman lafiya mai ɗorewa.
Me ya faru? Mero?
Lafiya?
Mero?
Umma Mero.
Lafiya?
Hajiya.
Me yasa me? Wallahi wa ina. Jini kuma? Hame. A ɗauko mota kai ta asibiti. Jini. Daga tari sai jini kuma, ku zo ku riƙe ta. Bilki? Ku riƙe ta, ku riƙe ta, a kai ta asibiti.
Mu je asibiti dan Allah.
Ku riƙe ta, a kai ta asibiti. Ku ɗauko ta.
Nakin mu.
To,
Abin da ya sa dama na ce ku zo, gaskiya matsalar ta matsalar zuciya ce.
Zuciya? Wai zuciyar mai raɗin?
Ƙwarai kuwa. Amma ku kwantar da hankalinku. Insha Allah muna nan muna bincike, duk abin da ya kamata za mu yi don mu ga ta samu sauƙi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku je ku biya kuɗin scan ɗin da za a yi mata saboda mu ga matsalolin da ke tattare da su a tare da ita. In kun biya, insha Allah sai mu yi aikin yadda za mu ga an samu sauƙi.
Husna, yaya ya kira ki? Ok. To wataƙila dama ƙarya yake. Ya yi hakan ne domin idan yi hakan yana so su haɗu da Lantana. Shi yasa ya hakan. Kina ji na? Saboda gudun kar ya gan mu tare. Ni zan tsaya in sauke ki daga nan kamar yadda inspector ya ba da shawara. Kin gane? Za mu samu wuri sai in aje ki. Kin gane? Sai ki je.
Abin da za a yi, daidai nan ya kamata in aje ki. Kin gane? Idan kika je, duk abin da za ku yi ku yi ku gama, in ki gama sai ki tare a daidaita sahu, kin gane? Sai ki wannan. Ga wannan, sai ki hau a daidaita sahu.
Ba damuwa.
Number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Amma me yasa jikina yake bani kamar akwai ƙamshin gaskiya a maganar Safiyanu? Hello, Aunty Bilki. Kuna asibiti. Me ya same ta?
Number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Anya kusan gaya Jamilu mai raba ta lafiya? Yanzu ina gaya masa zai kwakwashe kafa ko ya ce zai tafi Lubiya. Allah ba zan faɗa ba.
Wai.
Ya an kama shi ne?
Bai zo ba.
Ko dai ya gane plan aka yi masa.
Kai.
Yanzu Lantana ni za ta yaudara? To lallai ya tabbata daga ita har Husnan hukunci zai bi ta kansu. Ina ga kawai takawa za su fara ba gaira. Kuma kawai.
Dama na gaya maka dukkan makaryata ne, mayaudara ne. Dama mai gidana ya taɓa gaya min duk wanda ka ɗauki amana ka bashi to maci amana ne, sai ya ci amana ka daga ƙarshe.
Ni ma sai in zama irin su ɗin. To menene?
Kai da akan mace ka zauna kake bata wannan lokacin naka. Sorry, ka bari in an jima za mu je club. In dai mata ne sai ka zaɓa ka dare shi.
Gani nake duk duniyan nan babu mace kamar Lantana.
Matar abokinka ce fa.
Ah, to sai me? Dan mata abokina ce, dole ta ne ta dawo gare ni.
Lallai ka mutu abokina.
Yanzu mai mafita?
Bindiga kawai za ku ara mu. Kawai a bani bindiga. Na gano cewa kawai dukkanin matan Jamilu sun zama zawarawa. A ƙarshe kuma a Lantana.
Ka yi a hankali da abin da kake so, don duk daren daɗewa zai iya koma maka abin da baka so.
Lokacin karatun soyayya ya wuce. Yanzu lokacin aiki ne.
Kana so mu taya ka ne?
Ba na son kowa ya taya ni wannan aikin. Ni kaɗai nake so na yi shi.
Akwai wani aiki da za mu je anjima. Ina so ka gwada min ƙwarewarka. Idan har na ga abin da za ka iya yi ko ka yi daidai iya abin da muke da buƙata ko kuma ka fi mana, za mu ɗauka bindiga kyauta za mu baka ka je duk abin da za ka yi ka je ka da ita.
Wani irin aiki ne?
Wata budurwa za mu je mu ragargaza. Yanzu ina jiran kiran mutumin ne. Ban sani ba zai kira ni ko zuwa anjima, amma idan ya kira ni, mu duk lokacin da aka kira mu a lokacin muke cika aiki. Idan bai kira ni ba yau, ina tunanin gobe zai iya kira na.
Ah, aiki biyu ya haɗu kenan. Ai ni a daren nake so na kawar da Jamilu.
Eh, ina sauraron ka. Ai na ga hoton da ka turo min. TikTok ce, kowa ya santa ba ɓoyayya ba ce ba. Okay, sir. Thank you, sir.
To amma a ganin ki me yasa take posting ɗin wannan bidiyon?
Oho, ni ba wannan ne ma fi ƙona min rai ba. Tsohon bidiyon ma fa ta je ta cire shi a face ɗinta gaba ɗaya.
Shegiya, gashi ana ta kiranta a waya ta ƙi ta ɗaga. Ki shirya gobe mu je tare. Tunda ba za ta yi posting ba, ta ba mu kuɗin mu. Kuma sannan ta gaya mana dalilin da yasa ba ta yi posting ba. Da ta ajiye wannan tsohon bidiyon da sabon bidiyon.
Gaskiya dai wannan Azizar 'yar rainin hankali ce.
Ni ko ba za ki je ba, ni sai na je. Wallahi sai na je na mata rashin mutunci.
Kafin ki je ko mu je tare ba, amma dai sai mun yi nazari.
Nazarin me kuma? Ke fa wani sa'in akwai tsoro.
Ba tsoro ba ne, iya taku ne.
Ai ke dai ki bari Ramsi. Kin ga kuɗaɗen da na samu? Ai ta na daɗe ban samu kuɗaɗe irin wa'annan kuɗin ba. Na fi ƙarfin kan kowace shegiya yanzu nake faɗa miki ke. Wallahi yanzu ba kama ƙafar yaro. Waye? Wai Allah. Wai Allah. Me ya faru ne? Wanne taimako kuke so in muku don Allah?
Rufe mana ƙofa.
Don Allah ku yi haƙuri, idan kuɗi kuke so zan ba ku.
Wa ya gaya miki kuɗi muka zo nema? Ba kuɗi muka zo nema ba. Mun zo ki mana posting ne.
Postin kuma? Wanne irin postin kuma?
Tambayar mu zaki ko umarni za mu baki? Live muke so ki yi mana yanzu yanzun nan.
Zan yi, zan yi, wallahi zan yi, zan yi.
Muna so ki live yanzun nan ki ba Jamila Monica haƙuri. Ki faɗi nawa aka baki ki yi wannan bidiyon.
Da irin postin ɗin da kuke so zan muku, don Allah ku yi haƙuri. Ina roƙon Jamila, don Allah duk inda kike ki yafe min. Na san na yi kuskure kuma ba zan ƙara ba. Wacce ta sa ni na yi aikin nan sunanta Nuratu tare da ƙawarta Murjanatu. Su ne suka je suka nemo min bidiyo suka kawo min wanda ya yi shekaru da yawa, bidiyon ya daɗe. Ta ta min kishiyarta ce ta yi yaji kuma ita ba ta son kishiyar ta dawo. Shi ya sa ta je ta binciko laifinta da ta taɓa yi a baya ta bani. Kuma wallahi wannan shine takaitaccen abin da ya faru. Kuma nisan kuɗina shine ya jawo min.
Aljan.
Boss.
Da fatan ba ƙarfi ƙofar nan ba dai ko.
Na bata buɗe saboda kula za a iya samun wani da ke taimaka mata saboda tsaro, ba dan tsoro ba.
Ka san Aljan, abin da yasa nake so dama a ɗan janyo ƙofa kaɗan. Ko da wani zai iya zuwa wucewa ya kawo mata agajin gaggawa.
Yanzu ya kamata ka kira Alhaji ya gaya mai an kammala aikin ai.
Aljan. Ni da aljan muka zo, aljan raba aiki. Aiki ya kammalu. Duk umarnin da ka baye mun cika shi. Mun dake ta, mun sabauta ta, ta fita daga hayyacinta. Kamar yadda ka umarce mu haka muka yi. Thank you, sir. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan
Shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gambo Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gambo Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda sarkin aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Alhamdulillah, Allah mun gode. Kaga yanzu sun yi mata abin da nan gaba ba za ta ƙara marmarin irin wannan fasin ɗin bidiyon ba. Tunda kaga yanzu aƙalla a ƙasar za ta iya shafi matakin kusan shekara guda ko fiye da haka tana jinya.
Ka san abin da ya burge ni da wannan lamarin?
Sai ka faɗa.
Yadda aka taimaki Jamila ba tare ma da ta san waye taimake ta ba.
Babban burina duk inda Jamila take ta zauna lafiya. Kowa ya kwaci da taɓa ta, wallahi sai inda ƙarfi na ƙari. Ko da mijinta ne ya cutar da ita, wallahi sai na ɗauki mataki a kai.
Gaskiya labarin soyayyar Jamila labari ne da ya dace a rubuta shi a fim.
Har ka bani dariya wallahi.
Duk yadda aka yi Jamilu bai san an kwantar da Mero a asibiti ba, kuma gashi kwata-kwata wayarsa ba ta shiga. Ko lafiya?
Yalla bai, sannu ku da zuwa.
Down.
Eh?
Down.
Yalla bai, sannu ku da zuwa. Yawwa, ga da Allah ya kaka. Ni ina ɓangaren ka. Yalla bai, yi musu bayani kai ka san na yi.
Kaga, daman Hausa sun ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya.
Alhaji! Ani ka san ba ɓarawo ba ne ni. Alhaji, ka fa sani ba ɓarawo ba ne.
Ku fito an samu nasara.
Yawwa, Alhajin Allah, ai kai mutumin kirki ne. Na san duk abin da zan ta kai ba ka faɗa ka ba. Yawwa, yawwa.
Yawwa, alhajin Allah, ana san kai mai tausayi ne Alhaji. Na sani ai. Lantana, me kika shirya wannan makircin? Za ki shirya gadar zare? Ai ba haka muke da ke ba.
Ni ban cuce ka ba, kai ka cuci kanka. Abin da ka shuka kuma shi yanzu kake girba.
To barki jin gaya miki. Duk abin da ake bai sai ki cire abin da yake cikin zuciyata ba. Ina nan akan bakana.
Yalla bai. Yalla ku tafi da shi.
Magana ta Allah ko? Amma fa na lura fa gayan nan kamar fa yana ya tarki wani abu, yana tattare da hatsari a tare da shi.
Ani ma yanda na gan shi na tabbatar da akwai wani ba a cikin ransa.
To ka ko in dai haka ne, magana ta Allah ya kamata ka tashi haikan ka je ka maza ka gaggauta ɗaukan mataki. Allah.
Hankali dai.
Mai gadi. Ya aka yi?
Ai wani muhimmin al'amari ne. Na ga ya kamata in sanar da kai. Safiyani ne tun da yamma yake ta shawagi, sai ya tsaya a can ya ɗauko waya, sai ya koma gefe ya ɗauko waya. Bai san ina kallonsa ba, ina ankara da shi. To shi sa na ce ya kamata wannan muhimmin al'amari in sanar maka.
Abin da ya fara yi kenan kuma?
Eh, tun da yamma fa. Tun da yamma har magariba sakaliya yana ta abin da kuma akan ido na yake.
To shikenan. Na gode. Je ka ci gaba da aikinka. Zan kira 'yan sanda yanzun nan.
To shikenan.
Na gode.
To ba da.
Kinga. Kwantar da hankalinku. The game is over. Koma ciki.
Taɓɗija. Ashe dama ita Nuratu ne da kanta ta ɗauki nauyin yaɗa wannan abu?
To, kin dai gani da idonki Hajiya, kuma kin ji da kunnenki. Har fa can suka je suka same ta da ita da ƙawarta. Suka ɗauki nauyinta ta je ta yi wannan aikin da ta aikata.
Amma saboda makirci irin nasu na mata, jiya nan fa ta zo gidan nan da 'yan koke-kokenta.
Na san ita ce ta zo ta same ki. Na yi ta ƙoƙarin na fahimtar da ke Hajiya, amma kika ƙi ki saurare ni.
Mutum mugun ice. Ka san mata da makirce-makircensu. Kuma amma fa Abdulhadi, ta wani ɓangaren fa, ka san babu wata mahaifiyar da za ta ji daɗi a ce ta ga surukarta a cikin irin wannan yanayi. Amma ita Nuratu da ta yi irin wannan abun, to ai ta fi ma ita asalin mai laifin ma zunubi. Saboda babu mamaki ita mutum ɗaya kawai ta tura, amma ita ta ɗauka ta yaɗa wa duniya fa baki ɗaya. Yanzu ba ta jin tsoron Allah? Kai, Ubangiji Allah ya kyauta.
Na ce ya kamata ki je gida ki ɗan huta. Tun da gani ga Hajiya, ai za mu kula da Mero.
A'a, kar ki damu, ba komai, ni fa ban gaji ba.
Gaskiya Bilki ta fi ki gaskiya. Kin ga ke a nan kika kwana fa baki huta ba. Ya kamata ki je gida ki huta, ita sai ta yi na a nan.
Hajiya, to shikenan, a bari idan likitan ya zo, in ya so sai na samu na wuce, na je gida da ɗan watsa ruwa na shirya sai na dawo. Ba matsala, in Allah ya yarda.
Na ga abincin da na kama biki ci ba.
Zan ci. Na gode da kulawa. Amma ina son ki sani, faɗana da ni da ke bai ƙare ba. Idan Allah ya ba mu lafiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau dan ki ji Bilki.
Kin gani, kar ki damu. Ni da ke yanzu ne manufar mu guda ɗaya ne. Allah ya ba mu lafiya.
Wannan dirama ta zan ga ranar da za ta ƙare.
Ai an ga miki Hajiya. Sai nan da Mudi ya ɗauke mana ita. In ga drama ta ƙare.
Allah ya nuna mana.
Amin kwanan nan.
Amma gaskiya na tausaya ma Aziza irin halin da na ganta a ciki.
Me abin tausayi a wurinta? Ai duk abin da ya same ta ita ta jawo wa kanta. Don haka ni wallahi bana jin tausayinta akan me?
Amma dai duk da haka akwai tausayi gaskiya.
Aikin ga Jamila, wallahi ko ke kin yafe mata, wallahi ni ba zan yafe mata ba. Wallahi ba zan iya yafe mata ba.
Ba komai ko da ma ita ce, babu abin da ya za hakan sai tsananin kishi.
Kin ga dai yanzu ta tabbata Nuratu ce ta sa aka fitar da bidiyon nan. Kin ga yanzu shikenan ta yi biyu babu. Dama haka rayuwa take.
Bi babu, bi babu kaman yaya?
Bi babu mana. To, na farko dai burinta na karna mai da ke gidana bai cika ba. Sannan kuma gashi asirinta ya tono, duk duniya ta san ita ta aikata miki wannan abu. Iya wannan ma kawai ya ishe ta. Ko ɗazu da na duba social media, ba ki ga irin zage-zagen da aka dinga mata ba da tsinuwa. Abun ba kyan gani. Kin ga ita ta jawo kanta.
Ai duniyar kenan Hadi. Kaga shi sa mutane suke cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere, domin zai yiwu ba wanda ka gina ma ba ne zai faɗa, kai ne zaka faɗa a ciki. Kamar yanda lokacin da nake aikata abubuwa na ban yi tunanin abin zai dawo kaina ba. Ita ma kaga yanzu ta aikata nata aikin ya dawo kanta.
Ai shi yasa Hausawa suke cewa in za ka haƙa ramin mugunta to ka haƙa shi daidai da kai, domin wata rana kai za ka iya faɗawa ciki. In ga wannan Jamila.
Wannan kuma takardar menene?
Wannan na huce takaici ne domin na faranta miki. Shi yasa nake so a gabanki ki faɗa min saki nawa kike so na rubuta wa Nuratu.
Yanzu kana nufin ko saki nawa nake so kai ma Nuratu za ka yi mata?
Eh mana. Ko saki uku kika ce ne mata, yanzun nan a gabanki zan rubuta mata shi.
Lallai ka, ta shi kenan.
Me haka kika aikata Jamila?
Ba na so kai mata saki ko ɗaya, Hadi. Ina son ka yafe mata, ka kuma jure halayenta kamar yadda ka yafe min kuma ka jure dukkan halin da nake ciki.
Saboda me? Amma dai aikin san ba zan iya ci gaba da zama da ita ba ko?
Ba ka iya ba? To ni kuma wannan shine sharaɗina na komawa gidanka.
Ki yi haƙuri gaskiya Jamila, ba zan iya ba. Ba zan iya zama da Nuratu ba gaskiya.
To amma dai tunda na baka haƙuri, ka yi haƙuri mana. Abin da Nuratu ta aikata fa ni ma kaina zan iya aikata shi. Kar ka manta kishi ne kuma an ce kishi kumallon mata.
Na san cewa ke ba za ki taɓa yin haka ba, domin na tabbatar ke tsarkakakkiyar zuciya gare ki.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce.
Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ana jin ka fahimci ni, kaga yadda nasarar da aka yi.
Na gani.
Idan ka fahimta za ka ga duk 'yan jam'iyya yanzu sun taho suna shiga jikinmu.
Gaskiya ne.
Ai kiris ɗin ma da suka rage gashi nan suna ƙoƙarin kawo kansu sakamakon sun ji cewar kai ne za ka aiwatar da wasiyar Alhaji Iliya?
Masha Allah.
You are under arrest.
Arrest?
Sunana ASP Barau. Muna tuhumar ka da kisan Alhaji Iliya.
Wace irin magana kake yi? Alhaji Iliya da mota ta kaɗe kana magana wai kana tuhuma ta da shi, shi da ya accident a mota kana tuhuma ta wai wani kisan Alhaji Iliya. Me nan da wani kisan Alhaji Iliya? Ka keto tsakar gidana, ka shigo cikin gidana, ka keto gate ɗin gidana, ka keto mutane, ka shigo har falo na ka ce wai kai arrest. Ina takarda? Waye baka izinin da zaka ce zaka yi arrest ina?
Ina da arrest warrant.
Mu gani. Wallahi wannan munafunci ne. Wallahi haɗin baki ne. Akwai wanda yake bibiya ta. Wannan munafunci ne. Munafunci ne wannan. Munafunci ne. Akwai wanda yake da hannu a wannan abun. Saboda an ga nasara a jikina, nasara aka gani. Akwai munafunci a cikin, akwai munafunci, munafunci ne wallahi a cikin abokanai. Akwai abin da ake so nema da ni saboda an ga nasara ta ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ɗazu-ɗazun nan likita ya bata magani ta sha. Kuma ya ce insha Allahu za ta samu bacci ta ɗan huta.
Ai ni ban san ma ba ta lafiya ba. Sai ɗazun nan da ke ji wallahi.
Amma ke ba tun jiya na gaya miki ba? Wato biki sanar da su ba kenan.
Allah ya ba ta lafiya. Ni ina jin zan koma. Zan tafi in aje ki ne?
A'a, ka je kawai, ni zan zauna a nan.
To shikenan.
Jamilu, ba na son ka, Jamilu, ba na son ka. Jamilu, ka ƙyale ni, ba na son ka. Ƙara zuwa kusa da ni. Ban son ka, Jamilu, na tsane ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mairo? Sannu, haka aka yi dama? Kowa ya ji abin da yake faɗa. In dai wannan shine maslaha, in Allah ya na haƙura da ke. Na bar ki Mairo har abada. Allah ya baki lafiya. Kowa ya ji abubuwan da kika faɗa a wurin nan. Saboda haka ki yi haƙuri. Sai an jima.
Jamilu.
Na?
Jamilu, akwai matakin da nake so na ɗauka wanda ya fi wannan.
Kamar me, Hajiya?
Jamilu, so nake ka auri Mero.
Haba, tun ɗazu kun karɓe min waya, kun hana ni magana da iyalina. Wai shin yallaɓai ka san waye ni kwa?
Ba zan ce na san ko kai waye ba, amma kai haƙuri.
Wace irin magana ce wannan?
Ya za ku je ku ɗauko ni a gida na ka zo kana ga bani haƙuri? Ka san wani irin mutum ne ni kuwa? To ni mutum ne mai daraja, ni gogaggen ɗan siyasa ne, ina mu'amala da mutane da yawa.
Alhaji, ka san wannan?
Shi waye wannan ɗin? Ni ban san shi ba.
Alhaji, kana nufin baka taɓa gani na ba?
Eh, ban san ka ba. Ban san ka ba. Ban san shi ba. Wallahi ni ban san shi ba. Taɓa ganin shi ba.
Baka san shi ba, Alhaji?
Ban san shi ba bai. Kana magana kana ganin da ka ganin wannan kaga ɗan jagaliya, me ya da shi? Saboda na ce ina siyasa?
Ya yi mana bayanin cewa kai ne ka sa suka kashe Alhaji Iliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, ka san alaka ta da Alhaji Iliya kuwa? Aminin sa ne ni fa. Aboki, to me ya mun zan kashe shi? Ni ban san ma wannan maganar ba. Alhaji Iliya da ya mutu a accident fa Allah ya jarabce shi da shi ya rasu. Ni kuma inna lillahi wa inna ilaihi, ni ban san wannan maganar ba.
Alhaji, akwai hujjoji da ya sa muke zargin kai ne ka sa a kashe Alhaji Iliya.
Wace irin hujja? Kawai saboda ɗan jagaliya ya gaya maka maganar banza kawai shine da hujja? To mu ga hujjar.
Ba da iya furcinsa kawai muka dogara ba, domin akwai hujja mai ƙwari. Ga hujja, kalli da idonka.
Rascal.
Sa.
Dalilin da ya sa na kira ka nan ba a waya ba, abin da yake da muhimmanci. Ina son ku yi min wani aiki ne.
Wani irin aiki ne?
Na gama bincike akan Alhaji Iliya, na tabbatar da cewar zai yi tafiya, da lokacin da zai fito daga gida da lokacin da zai tafi, komai ina da shi a kaina. To ina son ku kashe shi, amma ba na son kisan ya zamanto public kisa ne kamar yadda kuka saba yi.
Mun gama a sa.
Ina son kisan ya zamanto kamar accident ne aka yi. Kada wani abu na jini ko ciwo ya fita daga jikinsa da alamun cewar kun masa rauni. Ko da shaƙe shi za ku yi ya mutu, ba na son alama ta mutu.
Aiki ya ƙare a sa.
Yawa, kawai ina da buƙatar ya zama duniya ta ɗauka accident ya mutu. Nawa ne hakkinku?
Kai haƙuri Alhaji, a duk lokacin da aka sani aiki, nakan yi rikodin ne, saboda akwai wanda sukan sa mu aiki ba sa biyan mu, idan sun biya mu rabi ba sa biyan mu balas. Amma da Allah ka yi haƙuri, na kamantawa ne ban goge ba saboda kai ka riga da ka biya.
Da muka kama shi, mun samu irin waɗannan bidiyos ɗin a cikin wayansa makamancin irin haka. Akwai na ɗan muryarka da aka yi wanda ka ba su umarni ɗauke Alhaji Hudu na gari da yi masa barazana. Ba ni wayar. Ka yadda kai ne a cikin wannan bidiyon?
Alkur'an ba ni ba ne, Alkur'an, Alkur'an ba ni ba ne, Alkur'an. Wallahi haɗi ne, wallahi wannan abun ai ai ne, wallahi ai ai ne, wannan abun ne irin na masu shirya fina-finai. To hatta waccan muryar ma da ka faɗa ka ce ɗin, idan murya ta ce, idan murya ta ce Allah ya tsine min albarka, idan murya ta ce Allah ya tsine min albarka. Ai ai ne, ai ai ne yallaɓai. Wannan abun gashi nan, ko kuma ba ane muku ba, manyan malamai ane musu, 'yan siyasa ma ane musu. Alkur'an ba ni ba ne, na rantse da Allah. Kuma a jira lauya na zai zo, wallahi lauya na zai zo, wallahi lauya na zai zo, lauya na zai zo.
Ke inspector, me da shi cell. Kaddara a ce duk abin da ka faɗa haka ne, still muna da hujja a wajen na kusa da kai.
Na kusa da ni kuma? Waye na kusa da ni?
Haba Hajiya, me yasa zaki min haka?
Na san dama hukuncin nan ba zai muku daɗi ba, amma kada mu biya son ranmu, mu haramta abin da yake halak, mu biya son zuciyarmu.
Yaya, wace irin magana ce wannan? Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Kun san cewa a cikin wasiyar da Alhaji ya bari ya bar wa Ahmed, har da maganar Mero, cewa kan na bari a cutar da Mero ko a wulaƙanta ta.
Amma ai wasiyan nan bai da alaƙa da wasiyan da Alhaji ya bari.
Haka kike gani, Bilki. Amma mu ƙaddara ma baya ɗaya daga cikin wannan. Ki tuna fa Meran nan ita ta yi ruwa ta yi makarɓiya har muka dawo gidan Alhaji. Da yanzu duk ba ma nan gurin. Kin gani? Ta danna kishin ta yadda ta yi hanyar da ta yi aka muka dawo gidan nan.
Hajiya, ni fa ban ce ina so in auri Jamilu ba. Ban ce ina son shi ba.
Ba sai kin faɗa ba. Dama labarin zuciya a tambayi fuska. Ina tunanin ma wannan ciwon da kike fama da shi iya dangane da wannan soyayyar da kika ɓoye a cikin zuciya ta Jamilu. Ki yi haƙuri, Mero. Mun maki mummunan fahimta akan wannan lamarin.
Haba Hajiya, ya za a yi ki fifita farin cikin wata akan yarki, yarki da kika haifa? Haba Hajiya, za a yi mun wannan abu?
Ki yi haƙuri, Husna. Na san za ki ji wannan abun bambara ƙwai. Amma ki yi haƙuri, ki ɗauki ƙaddara, ki kuma danne kishinki da abin da yake halak. Jamilu, ka auri Mero, ni zan ba da sadaki.
Yaya, sadaki bai ka ce?
Ƙwarai kuwa, sadaki zan ba.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin Garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Me idona yake so ya nuna mini? Me nake gani ne? Halima, me kaki nan?
Na zo ne in ba da tabbacin kai ne ka kashe Alhaji Iliya.
Halima! Halima, me kike son ki faɗa ne? Me kike cewa? Kin sani kuwa? Me kike so ki faɗa? Yalla bai. Ban fahimci abin da wannan yarinyar take so ta zo ta faɗa ba. Ita ɗin ba matata ce ba. Ita ɗin matata ce, yan yalla bai. Wallahi ban fahimta ba. Halima, ni ne ba. Ni ne ba Halima, ni ne.
Ka kwantar da hankalinka, za mu fahimtar da kai.
Halima, ni.
Kana ji na ko? Daga lokacin da ya fito, ya zamanto agogon ku yana kan daidai time ɗin da yana fitowa titi, ya hau hanya yana tafiya. Ita kuma ku yi ƙoƙari motar irin motar da take iban yashi ɗin nan mai juyawa. To irin ta daidai time ɗin da zai shigo kwana kawai sai ku ji shi ya fita ta taga. Kar ku sake ku taɓa masa wayoyinsa ko wani abu, saboda kuna gani za a iya cewa ɓarayi ne. Ka gane? Duk abin da ku taɓa za a ce ɓarayi ne, amma komai kayansa an san accident ne daga Allah. Ka ji abin da na gaya ma.
Ya zaki min haka, Halima? Halima, Halima ta, me isa zaki min haka?
Saboda irin wannan mutuwar tsohon mijina yi. Ni kuma lokacin da aka sa mana rana da kai, ka gaya min magana da na kasa manta ta a cikin zuciyata.
Idan ka ce baka san Rascal ba, kuma ka yi watsi da hujjojin da ya bayar, to ya za ka yi da hujjojin da matarka ta bayar?
Yanzu Halima, kin zaɓi ki zaɓi matsiyaci wanda bai da komai a kaina?
Alhaji, ka kasa fahimta ta. Ka zo ne a ƙurarren lokaci. Already ni an riga an sa ranar aure na.
Aure nawa aka saka kuma aka fasa shi a kaina faro?
Alhaji, kai idan aka yi maka haka zaka ji daɗi? To ni gaskiya iyayena ba sa magana biyu. Kuma ni ina maka fatan alkhairi. Da fatan Allah ya sa ba za ka ƙara zuwa nan gurin ba. Allah ya baka wacce tafi ni.
Halima, bari in gaya miki wata magana ki ci. A cikin tsarin rayuwata wallahi ban taɓa neman abu na rasa ba. Duk kuma abin da na ƙudiri sai na mallake shi, wallahi sai na mallake shi. Wallahi ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wallahi sai ya zama nawa. Kuma wallahi ina jin a raina akwai rabona a jikinki.
To Allah ya raba mu da tsiya tsiya.
Amin. Halima, ni za ki ci amana, Halima?
Ba wani zancen cin amana. Na jima ina jiran wannan lokacin. Dama ina zargin ka da abubuwa da yawa. Yanzu ne nake da daidai lokacin ɗaukan fansa akan masoyina da ka kashe.
Kina gabana kike magana wani masoyinki? Ni ba mijinki ne, ki tuna fa ni mijinki ne har yanzu da aure na akan ki ba.
Kai! Be careful! Nan police station ne, ba gidanka ba ne wajen dambe. Kar ka ƙara kwatanta yin haka a nan gurin.
Wai yalla bai, zaka ji magana Halima ne? Halima fa matata ce, ni fa na san problem ɗin Halima. Halima fa tana da aljanu. Yanzu haka ma an ba yi wasa ba wannan maganganun take faɗa, idan ba iska ce take magana maka ce shege nake. Aljanu ne ba da ita ba. Kai baka sani ba ne. Matata ce, ni mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba.
Ai idan ni ina da aljanu, to kai ne babban aljani na. Sai dai yanzu ina fata kotu ta raba ni da babban aljanin da yake damina.
Ke Halima, zo nan, zo ki warware abin da kika kulla. Halima! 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 Matata ce fa, ka dan wannan magana da ita ta dan warware wannan abin da ta yi. Dan Allah kai masa magana.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu. Wallahi ba laifina ba ne, sharrin ƙawa ne.
Nuratu, ba ni zaki ba haƙuri ba. Jamila zaki ba haƙuri, ga tana a kusa da ke. Domin ba dan albarkacinta ba, ina mai tabbatar miki da cewa da zamana da ke ya ƙare.
Jamila, dan Allah da Annabi ki haƙuri ki yafe mu.
Nuratu, a'a, dan Allah tashi, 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 tashi. Tashi. Zauna. Nuratu, idan har ni ce dalilin da yasa kike wannan kukan, to ki sani ni na daɗe da yafe miki.
Wallahi na ji kunya kuma na yi nadaman abin da na aikata.
Nuratu kenan. Kin manta ki 'yar adam ce? Sannan kuma duk ɗan adam ajizi ne. Fatan mu kawai Allah Ubangiji ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Kuma sannan Nuratu, ina son dan Allah ki cire wannan abun a ranki. Wallahi ni komai ya wuce a raina.
To, koma dai ya aka yi, komai ya riga ya wuce. Sai ku haɗu ku haɗa kanku. Kowa ya san matsayinsa. Saboda ita rayuwar duniya dama zo mu zauna ne zo mu saɓa. Kuma ba sauran wani karatu da za a yi muku yanzu na zamantakewa. Kowa ya san alkhairin kowa kuma kowa ya san sharrin kowa. Tunda duk kun wa junanku. Kun ga yanzu ya rage naku. Ko ku haɗa kanku ko kar ku haɗa, ni ido ne nawa. Allah ya rufa asiri.
Me yasa kika kasa haɗe ido?
Kunyar ka nake ji.
Kunya kuma? Wace irin kunya?
Saboda kalaman da na faɗa maka a baya mana marasa daɗi.
Da Allah bar wa'annan maganganun. Wannan maganganun bikin faɗe su ne na soyayya fa kika faɗa. Ai maganganun soyayya ne wa'annan ai. Ah, ba da Allah.
Kalaman soyayya kuma?
Amma ai lokacin da kika faɗi wannan maganganun ni na san har a zuciyarki ba haka ba ne. Shi yasa ma kika kasa haɗa ido da ni.
Abban Ramla. Da gaske abin da ka faɗa ɗazu ɗin nan kafin Hajiya ta yi magana, da gaske kake yi?
Taɓi. Yanzu ke idan aka ce na rabu da ke, kin ɗauka da gaske nake wai? Ai babu yanda za a yi ni in rabu da ke. Caca na buga kuma ta kai mun. Ah, ba da Allah. Ai ba wannan magana. Sannu, bari in je in kira likita.
Dakata, zauna, tsokanar ka nake yi. Kawai so nake in tabbatar maka da yanzu na warke, dama ciwon zuciya ne na rashin abin da nake so ne.
Kin ga? Kin ganki? To shikenan yayi. Yanzu yaushe za a ɗaura mana aure?
Yanzu mana, a nan, kaga shi kenan, sai mu breaking record na masoyan da aka ɗaura wa aure a gadon asibiti.
Kuma gaskiya ne fa. Wallahi sai mun zama Laila Majnun ɗin wannan zamani. Allah.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke Ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.